Senegal ta sanar da rufe dukkanin sansanonin sojin ƙasashen ƙetare a ƙasar. Dubban mutane sun yi zanga-zanga a Yemen bayan harin da Isra'ila ta kai ƙasar. Sabbin hukumomin Siriya sun kama wani mai shari'a da yanke hukuncin kisa ga dubban fursunoni. A wannan Juma'ar ce ƙasar Senegal ta sanar da rufe dukkanin sansanonin sojin ƙasashen ƙetare a ƙasar, sai dai kuma bata sanya lokacin ficewar dakarun daga ƙasar ba. Prime Ministan ƙasar Usmanu Sonko ya ce shugaban ƙasar ne ya yanke wannan shawara ta rufe dukkanin sansanonin. A watan da ya gabata ne dai shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ɗin ya bayyana shirin sa na rufe sansanonin sojin Faransa. Abin da ya sanya ake ganin matakin a matsayin abin da ya shafi Faransar kai tsaye. Senegal ɗin dai ta bi bayan ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Niger wajen wato juyawa wargijiyarsu Faransa baya. Sabuwar gwamnatin Senegal dai ta ɗauki matsayi mai tsauri kan kasancewar sojojin Faransa a ƙasar a matsayin wani koma baya ga yankin, akan abin da ake gani kamar gadon danniya ne na Turawan mulkin mallaka. Fadar mulkin Amurka ta White House ta ce rundunar sojin Koriya ta Arewa na fuskantar asarar dakarunta a fagen daga a wato yaƙin da Rasha ke yi, ko kuma a taya Rasha yaƙin da take yi a Ukraine. Kimanin dakarun Koriya ta Arewa 1,000 ne suka jikata ko aka kashe a makon da ya gabata a yankin Cox na Rashar. Tun dai a tsakiyar wannan wata na Disamba da muke ciki ne dakarun Amurka suka yi ikirarin cewa ɗaruruwan dakarun Koriya ta Arewa sun jikata yayin musayar wuta da dakarun Ukraine. Sai dai har kawo yanzu Koriya ta Arewar da kuma Rasha ba su ce uffan ba kan lamarin. Azantawarsa da manema labarai, kakakin fadar White House John Kirby ya ce akwai yiwuwar shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya sake amincewa da sabon kunshin tallafin soji ga Ukraine nan da 'yan kwanaki masu zuwa. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin mutane 10,000 ne suka gudanar da zanga-zanga a wannan Juma'ar a Sana'a, babban birnin Yemen, kwana guda bayan da jiragen Isra'ila suka kai farmaki kan sansanonin 'yan tawayen Huti a matsayin martani ga hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da 'yan tawayen suka kai mata. Masu boran sun yi ta tada jijiyoyin wuya tare da ɗaga kwalaye yayin da suke sauraron jawabai na nuna adawa da Isra'ila. Akalla mutane shida ne suka mutu a harin da Isra'ila ta kai filin jirgin sama na Sana, inda shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ke jira wato lokacin tashin jirgin sa. Tunde wato tuni jiragen ko kuma jirage suka ci gaba da tashi da sauka a filin jirgin saman na Sana duk da lalacewa wasu sassa. Shi ma dai wato shugaban WHO ya bayyana cewa ya sauka lafiya da tawagarsa a Jordan, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a baya. Sabbin hukumomin Siriya sun kama wani babban jami'in shari'a na gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad da wasu mutum 20. An dai kama Muhammad Kanju Hassan ne bisa tuhumar da ake masa na yanke hukuncin kisa ga dubban mutanen da aka tsare a gidan yaron nan na Saidnaya ƙarƙashin mulkin Assad. An kuma zargi Hassan, wanda ya jagoranci kotun sojin ƙasar daga shekarar 2011 zuwa 2014, da karɓar na goro da ya kai dala miliyan 150 daga 'yan uwan fursunonin da suka matsu su ji labarin 'yan uwansu, a cewar ƙungiyar wato waɗanda aka kama da kuma waɗanda suka ɓace na gidan yarin Saidnaya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Siriya da ke da wato mazauni a Birtaniya ta ce an kama Hassan ne a lardin Tartus, wanda Assad ke da ƙarfin iko da shi a baya. Gidan yarin na Saidnaya da ke kusa da birnin Damascus ya yi ƙaurin suna a matsayin inda ake aiwatar da hukuncin kisa ba bisa ƙa'ida ba da azabtar da mutane kuma batar da su. To labaran kenan zagaye na farko, Abdulkarim Gareka.
To an gaishe ki Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da darasin rayuwa da kuma lafiya jari, amma bari mu fara da ciwon rahotanninmu na wannan yammaci. Al'ummar da ke bakin gabar tafkin Chadi sun fara tofa albarkacin bakin su bayan da shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani Ya zargin cewa ƙasar Faransa ta baiwa shugabannin Najeriya kuɗaɗe domin kafa sansanin soja a yankin Baga da ke jihar Borno, har ma da yunƙurin haɗa kai da ma don kai mata farmaki. Ko da yake tuni gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta wannan zargi da ta ce ba shi da tushe balle makama. Wakilin Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da rahoto akai daga Maiduguri.
Shugaban gwamnatin sojan Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya ce gwamnatinsa na da muhimman bayanai na sirri da suka tabbatar da wannan zargi na kafa sojojin Faransa a yankin tafkin Chadi wanda suka laƙaba wa suna da Kanada. Shugaba Chani ya ƙalubalanci hukumomin Najeriya bisa masaniya da yake da shi a wannan yankin, inda ya ce su bincika za su tabbatar da maganar da yake yi gaskiya ne. Yayin da wasu 'yan ƙasar da ke zaune a yankin gabar tafkin Chadi suka musanta wannan zargi, wasu kuma na ganin a dai bincike, kada a yi saurin yanke hukunci ya zama an yi kitso da kwarkwata. Malam Abubakar Gamandi ɗaya daga cikin shugabannin al'umma ne da ke hada-hadarsu a bakin gabar tafkin Chadi.
Gaskiya babu wani sansani a kaf tafkin Chadi ka ɗauka tun daga Najeriya ko Nijar, babu wani sansani da yake aka sa masa suna Canada. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ne, kuma ina mamakin kamar yadda shugaban ƙasa musamman na Nijar, in tabbas ni shaida ne sanda ya zo Baga, domin ni na san shi, na san kuma sanda ya zo Baga din. Gaskiya wannan an samu kuskure wajen shi mai girma shugaban ƙasar Nijar.
Sai dai Malam Muhammad Abba, wani mazaunin Maiduguri, neman hukumomi ya yi su faɗi gaskiya, kar su ɓoye wanzuwar wannan sansani.
Muna da kyau gwamnati ta fita ta yi bayani, sojojin Faransa ne suka zo, a'a me yake faruwa ne, ko kuma suna da shirin zuwa a gaya mana mu san meye ne. Ba mu da tabbas, amma muna so da Allah fita amma mutane bayani.
Tuni dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta wannan zargi da ta ce sam ba shi da tushe balle makama, don kuwa ba za ta yi wani abu da zai shafi zaman lafiyan ƙasashe makwabtanta ba. To amma masana da masharhanta kan harkokin tsaro kamar Malam Hafizu Aminu Ɗaiba na ganin bai kamata gwamnatin Najeriya da jami'an tsaro su yi gaggawan musanta wannan zargi ba, kyautuwa ya yi su tsaya su yi bincike.
Ba abu ne wanda ya kamata a ƙaryata lokaci ɗaya ba. Akwai buƙatar a yi cikakken bincike domin tabbatar da wannan magana haka ne ko ba haka bane ba. Abin da zai iya yiwuwa ne a kawo su kamar yadda mahukunta Nijar suka ce an kawo su sun yi sansani a Borno. Ta iya yiwuwa sansanin su daban, ta iya yiwuwa an sa su a cikin sojojin Najeriya, ma'ana su haɗu su aiki tare.
Masana kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na cewa wannan zargi abin damuwa ne, musamman ganin ya fito daga shugaban ƙasa da ya san yankunan da ake zargin an samar da sansanonin sojojin Faransar.
Baka da damar da zaka fito ka faɗi irin waɗannan maganganu har sai kana da hujja a hannunka. Sannan na biyu, in har abin da kuma Nijar ɗin suke faɗa hakan ne da gaske, an ba da sansani saboda a yi establishing waɗannan base ɗin a tafkin Chadi wanda kuma an yi ake magana, to gaskiya kuma wani abu ne wanda yake yana da matuƙar hatsari, musamman ma ga ƙasashen da yanzu ba su da kyakkyawar dangantaka da ita Faransa irin su Nijar ɗin.
Akwai dai masana da ke ganin fitowar irin wannan bayanai zai iya shafar zumunta da hulɗar jakadanci da ke tsakanin ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wanda suke makwabtaka da auratayya tsakani da ma tarihin zama ƙasa ɗaya a baya kafin raba su da 'yan mulkin mallaka suka yi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ambasada Bala Sani, tsohon jakadar Najeriya ne a ƙasashen Afirka, ya ce duk da wannan tsamin dangantaka da tukunno kai tsakanin mahukuntan Najeriya da Nijar, babu wani saɓani da zai shiga tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu da suka jima cikin aminci da juna.
Wannan abubuwa da yake faruwa tsakanin gwamnatocin ba na jin zai shafi dangantakar mutane da jama'a wanda sun daɗe suna tare, wanda ba na jin wannan ɗan rikicin fitar gajiya da gaifos zai lalata shi da ikon Allah. Wannan babban abu ne wanda su Janar Gawan suka duba su ya dama. Bai kamata a ce sauri haka an zo an yi da shi ba a cimma burin da ake so a ci ba.
To amma ambasada, baka ganin abin kamar yayi tsami sosai tunda har gashi shugaban jamhuriyar Nijar yana zargin akwai wata makarkashiya ta batun ajiye sojojin Faransa a Najeriya don yunƙurin kai masa farmaki?
Wannan shugaban Nijar ya faɗa haka, shi ma muna fatan za a samu a daidaita. Amma mu mu amince kan cewar Najeriya za ta haɗa kai da wata ƙasa a ce za a cuci ƙasar Nijar ba. Wannan ba haka ba ne, ba za mu yi da shi ba.
To a yanzu a ganin ka me ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya yanzu ta yi don tabbatar da ganin al'amura ba su rincaɓe ba?
Ina fatan za a sami manya irin su Janar Abdulsalami ko ma Janar Gowon ko su Sultan ko sauran manya.
Wanda za su je su yi musu magana su daɗa kwantar da tsamin dangantakar da take nema ta tashi, ko su ma daga can wurinsu, ko waɗansu manya, ko shugaban Ghana ko shugaban Senegal da makamantansu, da ikon Allah za su yi ƙoƙari su ga wannan abin ya kwanta ba tare da ya zama fitina ba.
Ambasada, baka zargin kama akwai wasu daga ƙasashen waje da suke ƙoƙarin ganin sun haɗa ƙasashen nan faɗa, tunda watakila shi shugaban jamhuriyar Nijar yana cewa yana da wasu hujjoji da ya samu?
A wannan matsayi da muke, bai kamata ce waɗansu za su zuga mu bai faɗa da juna ba. Dukkanin mu hankali ya ishe mu. Mun karɓi independence da daɗewa, mun yi dangantaka da su, mun ga irin halayya su, mun saba. Saboda haka in akwai wani abu wanda zai bata mu, ba ma jin za mu yadda mai irin wannan da ikon Allah.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za a iya zuwa wannan yanki don tabbatar da cewa ba ta yi wani shiri ba. Kana ganin jamhuriyar Nijar din za ta yi wannan ƙoƙari na ganin ta bincika?
To kaga ai faɗar da ta yi, ta faɗa ne tsakaninta ga Allah kan babu wani abu da ya faru ba. In aka bincika ma za a tabbatar da haka. Amma mutumin da ya yi maka kage irin wannan, ina zai yi ce ma zai wani bincikawa? Ai riƙewa zai yi kan cewar an bata miki ne. To amma sauran mutane da suke sha'awar su je su bincika, sai ya bincikawa su tabbatar abin da ake faɗi din ba haka bane.
To ambasada, akwai wata magana kuma da wasu ke yi cewar watakila shi shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gaza yanka tabus wajen warware matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar, da ya yi ikirarin dalilin da yasa ya karɓi mulki kenan, da yasa yake fakewa da wannan dan kare kansa.
Maganar nan da muke da kai, har yanzu sojojinmu da sojojinsu suna da haɗin kai akan maganin 'yan tawaye irin su 'yan Boko Haram ɗin nan da ko su Lakurawa da suke tafiya cikin Sahel ɗin. Ana da coordination yadda za a yi a yi magani a tabbatar waɗannan mutane ba su damu jama'ar mu ba. To kamar yadda na gaya ba, sauran mutanen ECOWAS ɗin su ma suna da sha'awar irin waɗannan mutane da suke yin banditry a yi maganin su. To a hankali a hankali duk za a mai da dangantaka yadda ya kamata, a yi maganin waɗanda suke nema su kawo tarzoma su tashi da hankalin jama'a.
Ambasada Bala Sani, tsohon jakadan Najeriya a ƙasashen Afirka, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci kenan. To yayin da shekarar 2025 ke dab da kamawa ga mai yawan rai, masana tattalin arziki na da ra'ayin cewa manufofin gwamnatin tarayyar Najeriya sun fi karkata ga ƙarfafa 'yan jari hujja maimakon fitar da 'yan ƙasar daga matsalar tsadar rayuwa a daidai lokacin da wahala ke shirin zama jiki ga rayuwar miliyoyin al'umma. A cikin watanni 18 na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wakilinmu Abuja Ubale Musa ya yi nazari a kai, ga kuma rahotonsa.
Ana dai shirin ƙara shekarar bana tare da 'yan ƙasar kusan miliyan 130 na faɗin wayo Allah. Adadin kuma da ya ƙaru da kusan kaso 15 bisa talauci na ƙasar a shekaru 6 baya. Ana dai talaka manufofin tattalin arziki na gwamnatin tarayyar Najeriya da ruwa da tsaki da talaucin da ke ta ƙaruwa cikin ƙasar a halin yanzu. To sai dai kuma masu mulki na ƙasar suna faɗin an ƙara hawa, kuma ana shirin ganin inganta lamura a shekarar da ke shirin kamawar. Shekara ta 2025 dai a faɗa ta Abuja za ta zama shekarar zuma a tsakanin 'yan ƙasar. Abdulaziz Abdulaziz dai na zaman kakaki na gwamnatin ta Abuja, kuma ya ce haske na ƙara bayyana sakamakon jeri na matakan da suke ganin cikin ƙasar a halin yanzu.
An samu wadatar abinci, an san babban abin da ya fitar da mutane hankali shine a rashin abinci, musamman tsadar. To kuma tsada tana tafiya ne da yawaita ko rashin wadatar abinci ɗin. To amma alhamdulillahi yanzu akwai wadata ɗin, kuma in Allah ya yarda farashi zai fara karya kowa yana yo ƙasa. Sannan kuma abu na biyu, man fetur wanda cire tallafinsa ya sa abubuwa da yawa suka tashi da sauransu. Mun ga farashinsa yana yo ƙasa, wanda abu ne mai kyau shi ma matuƙa da gaske, wanda ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewa in Allah ya yarda to abubuwa za su yi sauƙi ƙwarai da gaske, talaka zai samu afuwa. Abu na uku shine maganar dala. Ita ma kuma mun gani a 'yan kwanakin nan an samu farashinta ya yi ƙasa, ko da yake daga baya ɗan so ya ɗan ƙara yin sama kaɗan. Amma abin da masana suka fi imani da shi shine wannan farashi na dala zai yo ƙasa a cikin wannan shekara da za mu shiga. In hakan ta faru shi ma in Allah ya yarda tattalin arziki zai amfana kuma abubuwa za su ƙara yin kyau matuƙa da gaske.
To sai kuma in har inda tana shirin sauyin lamura, daga dukkanin alamu da akwai sauran tafiya a tsakanin tunanin masu mulki na ƙasar da zahirin da ke cikin ƙasar a halin yanzu. A faɗar Dr. Hamisu Ya'u da ke zaman ƙwararre ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Daga farkon zuwansa ya ce ya cire tallafin man fetur, tun daga nan aka shiga ruɗani. Ya kuma daidaita naira, aka sake shiga wani matsala na canjin kuɗi. Ana cikin tafiya sai gashi ya ƙara kuɗin wuta, kuma gashi nan yana ƙaga wato ƙirƙiro wasu haraje-haraje wanda yake ga su nan duka sun addabi mutane. To idan ka auna waɗannan, in dai da haka za a tafi, anya zai ma ci nasara a wannan mulki nashi da yake daga nan har ya gama, tunda yanzu kusan shekara 2 yana gina kansa ne da 'yan jari hujja kuma 'yan ƙasa ko oho.
Ƙoƙarin ginin ƙasa ko kuma jari hujja. A mafi yawan ƙasashe cikin gidan tarihi dai manufofi na gwamnatin tarayya sun gaza sauyi rayuwa da makoma. To sai dai kuma an ƙara shekarar da ke shirin ƙarewar tare samun ci gaban da ya haura kaso 3 cikin 100 tattalin arziki. Ko bayan ƙarar kuɗin shiga da ke zuwa ga jihohi da ƙananan hukumomi. Ramadan Yassar dai na sharhi cikin zamantakewa ta ƙasar, kuma ya ce 'yan ƙasar suna shirin ƙara ido bisa rawar ta jihohi da ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya kan hanyar inganta lamura a rayuwa da makoma.
Da ya kamata jama'a su yi shine su sanya ido a musamman ga shugabancin ƙananan hukumomi da kuma jiha, su tabbatar da cewa ana yin abubuwa a yadda ya kamata, tunda ita gwamnatin tarayya ba ta ƙasa a gwiwa wurin ba su dukkan abin da ya kamata a ba su na haƙoƙinsu domin yi wa al'umma abubuwan da suka dace.
Tattalin arzikin tarayyar Najeriya dai ya ƙara shekarar bana cikin girman da ya kai tiriliyan 20. Adadin kuwa da ya haura da kusan kaso 17 cikin 100 bisa abin da tarayyar Najeriya ta ƙara shekara ta 2023. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya da dubban 'yan shiyar kabilar Alawiya na ƙasar Siriya sun gudanar da gangamin yin Allah wadai da rusa kaburburan shehunansu da aka yi a arewacin ƙasar ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Siriya da galiban mabiya sunna da ta kifar da gwamnatin Bashar Assad. Mahmud ya yi Azari ya aiko mana da ƙarin bayani daga Alƙahiran Masar.
Yadda dubban 'yan mazhabar ta Shi'ar Alawiyawa da hambararren shugaban ƙasar ta Siriya Bashar al-Assad da danginsa ke bi suka yi ta zanga-zanga a garuruwan Antakiya da Tartus da Lazikiya da Jabala da ke arewaci da gabashin ƙasar ta Siriya kenan, don nuna adawarsu da rusa hubbaran wani waliyinsu da ake kira Sheikh Abu Abdallah, da suke zargin wasu daga cikin mayaƙan sa kai na ƙungiyar Hay'at Tahrir Sham da ta kifar da gwamnatin Assad da aikatawa, bayan wasu hotuna da suka karafɗe shafukan sada zumunta ke nuna wasu mayaƙan sa kai lullube da fuskokinsu suna kikkita labulen da aka sanya a wani hubbaran da ba a tantance ko na waye ba. Yadda masu zanga-zanga suka dinga rera taken cewa Siriya ƙasa ce mai 'yanci da ba za ta yarda da mulkin danniya ko kama karya ba, kuma al'ummar Alawiyawa ba za su taɓa yarda su rayu cikin ƙasƙanci a cikinta ba. Tuni dai sabuwar gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Siriya ta zargi gyauran 'yan barandan hamɓararriyar gwamnatin shugaba Assad da kitsa irin wannan kisisiniyar da nufin tunzura jama'a, kamar yadda Amr Jalal, kakakin ma'aikatar cikin gidan ƙasar, ke faɗi.
للمصور رصد بعض جرائم.
Ya ce ƙwararru kan hotuna sun tabbatar mana da cewa waɗannan tsohon hotuna ne da ke nuna irin miyagun ayyukan da ƙungiyar IS ta tafka tun kusan shekaru 9 da suka gabata. Muna ƙalubalantar masu wannan ikirarin da su kawo mana ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da cewa an rusa wasu daga cikin hubbaran shehunansu. Wannan wata kisisiniya ce ta makiya, muradinsu shine su shafa kashin kaji ga wannan gwamnatin a idon duniya da ma idon talakawan Siriya.
تؤثر سلبا على السوري.
A hannu guda, ma'aikatar yada labarai ta ƙasar ta Siriya ta yi rangadi da wasu 'yan jarida na ƙasashen ƙetare don nuna musu yadda hubbarorin 'yan Shi'a a ƙasar ke zaune lafiya cikin tsauraran matakan tsaron jami'an tsaron ƙasar. Kuma kamar yadda Ibrahim Salmani, ɗaya daga cikin 'yan majalisar ƙasar Iraki da ke cikin tawagar ƙasar da ta kai ziyara cikin ƙasar don isar da saƙon gwamnatin Iraki ga sabuwar gwamnatin ta Siriya, ke faɗi, har yanzu babu alamun da suke nuna cewa gwamnatin ta Siriya na bin ra'ayin masu tsatsauran ra'ayin ta'addanci.
أيا كانت الطائفة الموجودة.
Ya ce kowace ƙungiya da ke zaune a Siriya na da 'yancin gudanar da addininta ba tare da tsangwama ba. Wannan shine irin tabbacin da sabon jagoran Siriya Ahmad Shara ya ba mu a yayin ganawarmu da shi, ya kuma sha mana alwashin kare dukkanin tsirarun addinai da mazhabobi mabambanta da ke ƙasar.
Kamar yadda ya tabbatar mana da cewa sun yi juyin juya hali a ƙasar ne ba don keta hurumi da 'yancin zaɓin 'yan ƙasar ba, sai dai don kawar da mulkin danniya da kama karya da kuma shimfiɗa 'yanci bisa tafarkin dimokuraɗiyya a ƙasar.
على أساس الديمقراطية.
Tun bayan kifar da gwamnatin Assad a Siriya da ƙasar Iran da ke zama uwa ba da mama ga gwamnatin ta Assad ta fito ƙarara ta sha alwashin ƙirƙirar 'yan da ƙayar baya a ƙasar da za su fatattaki waɗanda ta kira 'yan mamayar Amurka da Isra'ila da 'yan kanzaginta.